Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci saboda tattauna ko kuma ainihin kare wata akida wadda wasu ɗan uwa suke danganta wannan akida zuwa gare mu, wadda mu ko wannan akida mu ba mu santa ba, ba mu iya ta ba, ba mu yi ta, ba mu aikata ta, kuma ba mu goyon bayan duk mai aikata wannan akida. Shine akidan malami wato Shehu Dan Anti, wadda yana da wata fahimta da ta saba ainihin tunani bayin Allah, wadda kuma wata siffa da yake ba ma magabata, wato ainihin waliyanmu, ainihin malamanmu da jagororinmu, wadda wannan siffan mu ba mu santa ba, ba mu iya ta ba, ko shi bai fahimci maganar yadda yake ba. Kamar yadda na ji wasu malami suke ɗaukowa a cikin Jawahirul Rasail da kuma cikin Riyadu Tafsir na malaminmu a Sheikh Alhaji Ibrahim Inyas, suke ainihin fassara wa'innan maganganu wadda ba yadda a yadda shi Shehu Dan Anti ya fahimci wannan, su ma haka suka fahimci abun. Dalili shine ba wai sun je gaban malami suka yi karatu ya karantar da su wannan abun ba, kuma ba su zauna da wani wanda yake kusa da shehu ya musu bayani akan abun da mai shehu yake nufi akan wa'annan magana ba. A ka daina tuhumar mu cewa ko wai dalilin cewa mu malaman mu ko sun ɓoye ilimi, kamar yadda shehu ya kawo cikin Kashifar Albas ɗinsa, inda yake cewa mutum mumini ya kasance mai ɓoye sirri. Wato sirri yana da kyau mutum ya ɓoye shi, kar ka dinga fito da sirri na mutum. A wadda ya magana ƙarƙashin wata aya, aya na ɗan manta ta, wadda abin da ya kamata a ce an yi ɓoye sirri, wani irin sirri? Shin kana nufin abin da Shehu Dan Anti yake zuwa ya fito ya faɗa, yan wahdatul wujudi, yan kowa Allah ne, yan menene menene, ka ɗauka irin wannan? Shin kana nufin Shehu Ibrahim Inyas ya ce akwai su kuma ya rubuta su a cikin littafinsa, kuma amma ya ce kar ka bayyana? Yana magana ne cewa idan Allah ya baka kyautan wani abu, Allah ya baka wani abu, ya baka wani matsayi, ya baka wani falala, ya baka wani karama, to kar ka dinga bayyana wannan karaman, ka ɓoye shi ya dawo sirri ne tsakaninka da Allah. Ba daidai ba ne ka dinga fitowa kana faɗan wasu magana ko kana faɗan wani abu wanda bai kamata ba. In ko ka faɗa wani magana da ya cike tuhun mutane, to yana da kyau ka fito ka yi tafsirin maganar inda kowa zai gane ta. Ai akwai wasu kalamai wanda idan an yi su a cikin magana, a cikin yare na sufaye, wanda idan an fito an yi wani magana, idan kai ba sufi ba ne, ba za ka gane me ake nufi ba. Ina fata an fahimta. Ai yanzu misali kamar sojoji suna da turancin su da idan sun yi iya su ya su sukan ganewa, wanda kai ordinary ko mu ko mai ka gama karantawa ba lalle ba ne ka fahimci me suke yi. To mu ma sufayen nan akwai wasu lafaza da idan mun yi su ko mun ko malamai mu sun faɗe su, wanda ku ba za ku iya warware wa'innan maganan, dalili ba ku zauna da su ba, ba ku san me suke nufi ba, ba kuma san ko me suke faɗi ba. Shi yasa malamin ku a cikin Iqtida Isa'il Mustaqim, Ibn Taymiyya a yake kwaban ku yake cewa ku daina shiga cikin maganganun sufaye, ba ku san lafazin mu ba, ku san ma'anan mu ba. Idan kun ce da ku shiga cikin maganganun sufaye, ku ɗauko wani abu sabida ku nuna cewa barna ce ko kalman bai dace ba ko bai yi ba, to sai ya kasance ku kun yi asara. Ku a ranku ƙoƙarin gera kuke, amma kuma kun jawo kanku asara, kun ɓata kanku lokaci, kuma kun ɗauki zunubi, kuma ku ba ku san me muke nufi ba, mu muka san me muke nufi. To shi yasa Shehu Dan Anti shi gaskiya mu ba mu tare da shi akan fahimta da yawa, ba mu yarda da shi akan matsaloli da yawa ba. Ni a iya sanin da na ma Shehu Dan Anti, babu inda na haɗa alaka da shi akan ainihin aƙida ma ta ko'ina. Don ni a duk ma abun da na ji abunsa tun farko, to ni ban ma sake sauraron sa na jima me yake faɗi har zuwa yanzu ba, kuma ban san me idawansa ba.
Wanda tun abin da na je faɗa a farko na cewa a kowa Allah ne, ya ke siffofi ma ya danganta ma Shehu Ibrahim Nyass na wasu maganganu wanda ba su dace ba, wanda sun keɓanta ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce nashi ne, ce in ma kaga abin yayi nisa to nashi ne ko ma naka ne. Subhanallah wa iyazu billah da irin wannan kalamin. Kuma ya halalta shan giya, ya halalta zina, sannan kuma kai dai abubuwa da yawa wanda ni tun lokacin na guje shi ba bin ma. Kuma wannan ma ba wai na kunna kilif ba ne ko na gani wannan ɗinsa nake gani ba, a wanda kawai dai abin ya faru ne suna a da lokacin da shi da Malam Nasir wanda sabbin a shafin mu na Aminu Rasul ana program ne, albarkacin wannan ne ma na fiya na kula shi har na ga me ke faɗi. Wanda amma yan uwa da yawa wasu suna cewa mu suna turo mana hoton shi ko su turo mana wasu ɗalibansa da irin fasikanci da zindinkanci da suke riƙe da kwalban giya ko suke riƙe da ainihin mata suna rungume da su ko suna wani abu ne wanda babu kyau wanda suke siffantawa ko suke dangantawa ko su yanko wani kilif. Kamar akwai wani kilif da na gani aka turo mini wanda yake cewa Shehu Ibrahim ya ce a yi kar ka yadda ka mutu baka sha giya ba, baka yi zina ba, baka yi menene ba, wa iyazu billah. Wanda wannan magana ni na san karya ne yayi, wanda ina ga ina da ma ainihin clip din a yanzu haka, wanda ga da littafin, a cikin littafin menene ma ya faɗa a cikin littafin ne na manta wallahi. Wanda to kaga wannan duk abu ne wanda ni mu ba mu yarda da shi ba, ba mu yarda da shi ba. Don Shehu da an ce abun waye karatu, waye malamin sa a cikin magaba, a cikin malamai da suka san ɗarika, suka santa ciki da wajenta, suka bauta ma ɗarika tsakaninsu da Allah, waye malaminsa? Kuma idan waye malaminsa, cin yana da akida irin akidansa? Akwai wanda ka taɓa ji shekara ɗaruruwa tun da aka fara ɗarika, akwai wanda ka taɓa ji ya fito yake da'awa irin abun da Shehu Ɗanti yake da'awa? Ko akwai wanda ka taɓa ji yau ya fito ɗan ɗarika ya gaskata abun da yake faɗa? Babu. To haka mu ba mu tare da shi, ba ruwanmu da shi, ba ruwan shi da mu, mu mun barranta da shi. Su ɗan hakika jahiliya wanda mun san yana da ɗan iliminsa kuma yana ɗan ƙoƙarinsa, inda har kaga mutum ya tara mutum sama da 600 a bayansa, to ai ba za a ce miki jahili mullakan ba, amma dai ya jahilci fahimta, ya jahilci fahimta ko mushe ya yi tarbiyatu askar, kuma ya yi usul, kuma ya yi su ba akan ka'ida a lokacin da ya kamata yi su ba. Wanda ni na ɗauke su ya yi wa'in abu ne wanda bai cika lokacin da ya kamata ya yi su ba, ya yi su in ma ya yi su kenan. To wanda kaga irin wa'innan abubuwa, idan mutum ya je ya ɗan kwakulo abun da ya kwakulo, sai ya zo ya dinga ɓata kwakwalen mutane. To a nan ne mun barranta da shi, mun saba da shi, ba ci ba ni. Kar mutum ya sake turo min hoton shi ko hoton yaransa bisa kafa min hujja akan wani abu da mu yake danganta mu da mu. Gaban yadda ba ku son a danganta ku da wasu mutane daga cikin ku, to mu ma waɗannan mun fito, malamai mu sun fito da mu almajirai mun ce waɗannan mu mun barranta, sun barranta da mu, ba mu ma san su ba, ba mu san ma a ina suka samu wannan akidan ba. Idan ka ce a ai abin da suke faɗa kowa Allah ne, to ai kuma malamin ku shi ya fara faɗan wannan. Sai ka yi makanka shari'a da Ibnu Taymiyya da Shekul Islam, waye riga zuwa duniya, waye riga wani yin dawa? To shin kafin nan Shehu ya faɗa, waye fara faɗa? Ai shi Ibnu Taymiyya shi ya fara faɗan wannan. To don haka wannan ba abu ne wanda da a zo a dinga ta cewa kaza kaza, wai wasu da gaskata wai Shehu da anti shi yake bayyana sirri, kuma Shehu ya ce kar a bayyana sirri. To wani irin sirri kike tunani? Yanzu ai akwai wata baiwa da Allah ya baka, to irin wannan ake son ka ɓoye, kar ka dinga bayyanawa. Kuma in daga fito ka yi magana, to don Allah kar ka fito ka yi tafsir irin magana da mai ilimi da jahili kowa dai fahimci me kake nufi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara. Mu da ɗan anti ba mu ba ci ni ake